التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. باب تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. Abinda wannan babi zai karantar da mu tafsirut tauhid, wato fassaran abinda ake nufi da tauhidi, wa shahadati an la ilaha illallah, da kuma fassaran shahadatu an la ilaha illallah. Ababai nawa kenan? Biyu. Amma a hakikanin gaskiya abu ɗaya ne, domin at-tauhid shine shahadatu an la ilaha illallah, kuma shahadatu an la ilaha illallah ita ce tauhid. Da haka suka ce man bab atafil mutaradifain, ababai ne guda biyu kawai aka yi haɗa dan bambancin lafazi ba dan bambancin ma'ana ba. Domin tauhid shine shahadatu an la ilaha illallah, shahadatu an la ilaha illallah kuma shine tauhid, shine tauhid. Wa qaulillahi ta'ala ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab. Cikon ayar wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabah inna azaba rabbika kana mahdura. Ubangiji ta'ala ya ce ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila. Ulaika allazina yad'una, waɗancan waɗanda masu shirka suke roƙon su, suke kiran su, suke bauta musu, yabtaguna ila rabbihim alwasila, su da kansu suna neman kusanci zuwa wurin Allah. Ayyuhum aqrab, dan haka wannan su ne yafi kusanci zuwa ga abin da zai sada shi da yardan Allah. Su waɗanda aka kira ɗin ko kuma su waɗanda aka kira ɗin wanda suka kira, wa'ana masu kiran ko waɗanda aka kira. Wato yadda hoton abin yake, waɗansu mutane ne salihai bayan Allah, kamar Uzairu alaihi salam, kamar Annabi Isa, kamar Nana Maryamu, kamar mala'iku, duka waɗannan bayan Allah ne wanda suke bauta ga Allah, waɗanda ba sa girman kai wajen bautar Allah. Mala'iku dare da rana tasbihi suke, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, dare da rana tasbihi suke ba sa gajiyawa. Haka Annabi Isa bautar Allah yake, haka Uzairu, haka Maryam. To sai waɗansu sai suke kiran Annabi Isa din su bauta masa, waɗansu su kira Maryam din, waɗansu su kira Uzairu, waɗansu su kira mala'iku. To su mala'iku da waɗanda aka ambata suna kiran Allah, su kuma waɗancan masu shirka suna kiran mala'iku, suna kiran Annabi Isa. To cikin ajujuwan guda biyu wanne ne ya fi kusanci da abin da zai sadar da shi da Allah? Su waɗannan bayan Allah. Shine ma'ana ayyuhum aqrab. Sai kawo sifar. An gane ko ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Su waɗannan bayan Allah na gari, Annabi Isa ne ko na Maryama ko Uzairu ko mala'iku ko ma duk wani salihin bawa, ga siffar yarjuna rahmatahu, suna fatan dacewa da rahamar Ubangiji, kullum roƙon su samun shiga aljanna. Wa yakhafuna azabahu, suna jin tsoron azabar Allah, kullum roƙon su Allah ya tsare su daga shiga wuta. Inna azaba rabbika kana mahzura, lalle azabar Ubangijinka ta kasance a bar jima tsoro, a bar a nemi tsari da ita, a bar a nemi kauce mata. An gane ku? To dangane da wannan aya, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa sanadiyar saukar wannan aya shine wata tawaga ce cikin mutane bil adama, sai suke bauta ma aljanu. Aljanu su ba su umarni su bi dan saboda samun waɗansu bukatun su na duniya. Ana nan haka lokaci mai tsawo, sai aljanun suka musulunta, suka shiga musulunci, sai suka ci gaba da bauta ma Allah. Su ko waɗancan mutanen ba su farga ba ko ba su wa'azantu ba, duk da haka sai suka ci gaba da bauta wa aljannu, su kuma aljannu suna bauta ma Allah. To shine Allah ce ulaika allazina yad'una, kaga waɗancan waɗanda mutane ke roƙon su, suke neman tsari a wajen su, menene abin da zai biyo baya? Yabtaguna ila rabbihim alwasila, su neman wasila suke zuwa wajen Allah ta'ala, neman abin da zai sada su da Allah suke bautawa Allah suke. Dan haka ayyuhum aqrab, wanne ne daga cikin su yafi dacewa da gaskiya?
Wanda ya roki halitta dan uwansa ko kuma wanda ya roki Allah? Wanda ya roki Allah. Wa yarjuna rahmatahu, bugu da kari suna fatan dacewa da rahmar Allah, wa yakhafuna azabahu, suna jin tsoron azabarsa, inna azaba rabbika kana mahzura. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wannan ta sauka ne akan waɗannan, kamar yadda cikin Sahih Bukhari. Amma za a iya samun riwaya daga wajen Abdullahi dan Abbas, shi kuma yana ganin ta sauka ne kan waɗanda muka ambata baya, waɗanda ke bautawa Annabi Isa da Maryam da mala'iku ko ke bautawa Uzairu alaihi salam. To amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ayar za ta gaskatu akan waɗannan ma da wanda ba wannan ba. Duk wani wanda yake bautar wani salihin bawa, wanda shi salihin bawan nan yana bautar Allah, to wannan ayar ta gaskatu akan. Ina fatan kun fahimta. Sawa'un an yi ta a da, a yanzu yake ko nan gaba zai. Domin duk wani salihi da za a ce wani salihi ne, waliyin Allah ne, da me yake samun salaha ɗin nan da kuma walitaka? Da bin Allah, da bin umarnin Allah, da jin tsoron azabar Allah, da fatan samun rahmar Allah. Wannan shine zai mai shi wali. Da zaran kun samu tarihin wani salihin bawa ya ce ni bana jin tsoron Allah, bana jin tsoron azabar, ba ruwana da aljannar sa, bana so, ni ina bauta masa dan shine Allah, to wannan ba wali ba ne. Yanzu ƙoƙari ake zama musulmi ma, da akwai nau'i na zindiƙanci tare da shi. Ina fatan kun fahimta. Duk bawan Allah na gari yana jin tsoron azabar Allah, yana fatan mai samun rahmata. Wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Wannan shine sifar duk bayan Allah na gari. Shine Ibn al-Qayyim ke cewa sifa uku ce ake buƙata dama wurin salihin bawa. Farko al-mahabba, kololuwar ƙauna zuwa ga Allah, wanda duk abin da zai kaunata bayan ƙaunar Allah yake, ta yadda duk ƙaunar da yake wa wannan abin, in ya kawo doka da ta saba mata Allah, to zai jefar da tashi don ya riƙe ta Allah. Sannan abu na biyu fatan samun rahama, abu na uku jin tsoron azaba. Yace duk wannan ayan ta tara su. Ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila. Wannan shi ke nuna mahabba din su ga Allah, tunda suna neman me zai sadar da su zuwa gare shi. Alwasila suke nema ko da wani lokaci. To kuma wannan na ƙara tantance mana cewa a ce alwasila ɗin nan aikin da'a shine wasila din. Ba rikan gangan jikin wani mutum ka yi wasila da shi dan dacewa da rahmar Allah ba. A'a, ka riki aiki na gari, ka riki imani da aiki na gari, da jihadi da kyautayi a matsayin shine wasilarka da zai sada ka da me? Da rahmar Allah. Yayin da kake aikin kuma kar ka dogara da aikin, har yanzu kana nan bainal khawfi war raja. Yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Duk ibada sai an gina ta bainal khawfi war raja. Idan ya zanto kayi alkhawfu kadai, tsoro ya mamaye zuciyarka, ba ka fatan samun rahama, kai tsoron azabar kadai kake ji, har yanzu baka zama bawa na gari. Ya zanto za a samu al-ya'su kenan daga wurinka, za a samu al-qunut daga wurinka. Allah ko ya ce la tai'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillah illa al-qaumul kafirun. Kada ku ɗebe tsammani, kar ku fitar da rai daga rahmar Allah. Rahmar Allah tana da yalwa. Duk sabanka kada ka kai wani matakin da zaka ce kai yanzu ai ko da na to ma Allah ba zai karɓa ba. Idan kai haka wannan al-ya'su kenan. La ta'asu min rauhillah, ba mai yin haka sai kafirai. Innahu la ya'asu min rauhillah illa al-qaumul kafirun. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. هذا رحمة الله shi ne ana ka ɗebe tsammani, saboda yalwata, saboda yawanta, za a raba kowa ya samu. To me na ɗebe tsammani? Abu na gaba, dole ka ji tsoron azabar kuma, domin idan ya kasance sa ramar kake ba ka jin tsoron azaba laifi ne, kuma ka sa rai kuma ka ji tsoron azaba ba sa rai kuma shi ma laifi ne. Wancan na farko jin tsoron azaba ba tare da sa rai ba shine aliyasu da kuma alqanut. Wa man yaqnatu min rahmat rabbih illa ad-dallun innahu la ya'tu min illa al-qawmul kafirun. Abuntuwa cewa kuma a na riga na dace kenan, ba na jin tsoron ma ko me za ta fanja fanja, na tabbatar ni dan aljanna ne. Kai dawa irin ta Yahudu da suka ce aljanna ta su kadai, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan. Allah tilka amaniyuhum. Wannan abin da suka faɗa ne da baki, amani ne, buri ne na zuci suka faɗa da baki. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kawo hujjar ku da ta nuna hakan inda gaske kuke. Idan ka ce ka amintu, kai kawai ka riga ka tsira, kai dan aljanna ne, kai ka samu garanti, to wannan ya zama al'amnu min makarillahi. Allah ya ce afa aminu makarallah fala ya'munu makarallahi illa alqawmul khasirun. Dan haka dole sai an samu ɓangare guda biyu.
Ga ibada wannan dama shine yabtaguna ila rabbihim alwasila, wanda wannan ibadar me yasa ka yinta? Almahabbatu lillahi ta'ala, ƙaunar Allah ta kake bauta masa, kana bauta masa dan ƙaunar sa. To bayan bauta dan ƙauna sai ka zo kuma me? Yarjuna rahmatahu, suna jin tsoron me? Suna fatan samun rahmata, wa yakhafuna azabahu. Dole sai kai haka, sai an samu daidaituwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Inna azaba rabbika kana mahzura, lalle azabar Ubangijinka a bar aji mata tsoro ne. To yanzu menene dangantakar wannan ayar da wannan babin? Domin babin da ya ce shine babu tafsirin tauhidi wa shahadati alla ilaha illallah. A cikin wannan ayar menene shi da alaƙar tauhidi? Shine suka ce ai tauhidi wato shine yarda da kadaituwar Allah shi kadai ko? To wannan yarda da kadaituwarsa abu ne na zuci da harshe zai furta, bayan harshe ya furta kuma sai gabbai sun yi ne sun gaskata. Wannan aikin da za ka yi a aikata na bautar Allah shine abin da ke tabbatar da tauhidi din, wanda shine aka samu suna wasila a cikin ayar, yabtaguna ila rabbihimul wasila, aiki da zaka yi na bauta. Duk wannan na ƙara tantance maka abin nan. Sannan kuma a waje ɗaya wannan na ƙara nuna mana alamar tauhidi shine in rikar wasila zuwa wajen Allah. Abinda za ka riƙa ya zama maka wasila a wajen Allah kuma shine ibada, shine da'a, ba ka riki gangan jikin wani mutum ba. Ibadar ka da za ka yi, da'ar ka da za ka yi ga Allah, to wannan shine wasilar ka ta dacewa da rahamar Ubangiji. Amma rikar gangan jikin wani mutum to ya zanto ba shine ba, ya zama to kishiyar tauhidi ne wannan. Daga lokacin da ka riki wani ya zama wasilar ka, to a in baka yi a hankali ba za ka zo kana bauta masa nan gaba ka ƙyale Allah. Daga nan gurin an samu kishiyar tauhidi. Amma daga lokacin da ka ɗauki ibada ta zanto ita ce wasilar ka zuwa wajen Allah, ka tsantsanta tauhidin ka kenan zuwa ga Allah ta'ala. Shine dangantakar wannan aya da kuma matashiyar magana, babu tafsirin tauhidi wa shahadati an la ilaha illallah. To wannan dai shine wannan aya tana cikin suratul Isra'i aya ta 57, kuma cikakkiyar ma'anarta tana bayyana idan ka faro ta daga farko. Kula da allazina zamtum min dunihi fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila. Kace da su udu allazina zamtum min dunihi, ku kirayi dukkan wani wanda kuke bautawa ko kuke riya cewa yana da tasiri min dunihi ba Allah ba. Shi wannan din da kuka riya masa hakan, fala yamlikuna kashfa dhurri ankum, shi da ire-irensa ba sa iya mallakar yaye cuta daga gare ku, wala tahwila ko canja ta ko kautar da ita. Alkashi shine ɗauke cutar gaba ɗaya, at-tahwilu shine canja ta daga masassara zuwa ciwon kai ko daga ciwon kai zuwa ciwon ciki. Ba wani wanda yake da ikon ɗauke cutar gaba ɗaya ko ya canja ta da wata amadadinta in ban da Allah. Duk wanda aka kira ba Allah ba zai iya wannan ba. Wa bitali zai zanto kenan ba wanda za a bauta cewa sai Allah wanda yake da iko kan wannan. Wa qawluhu wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. شنو تكر آية الله وإذ قال إبراهيم، كتنا والأمر كيا النبي إبراهيم يفتا لأبيه، يفتا ومهجنسا وقومه da mutanansa, ya ce da su innani bara'un mimma ta'budun, lalle ni bara'un, na barranta, na kukuta, mimma ta'budun, daga dukkan dangin abin da kuke bautata masa. Na kukuta, na barranta, babu ruwana mimma ta'budun, da dukkan abin da kuke bautawa. Allah ku yi shiru mana. Abin da ku suke bauta a wannan lokaci, suka bauta a taurari, suka bauta a rana, suka bauta wa dukkan dangin ababen tarayya. Irin waɗannan ababen tarayya da suka jingina ma Allah, Annabi Ibrahim ce gaba ɗaya na barranta daga gare su, ba ruwa na da su, na yi fito na fito da su. Yace illal ladzi fatarani, sai wanda ya kirkiri halitta ta. Domin fatara wanda ya halitta ba tare da ya gano samfuri a wurin wani ba. Sai a ce Allah ta'ala fatarahu ala zalika, ma'ana ya kage halittar mutum akan haka ba tare da ya gano samfuri a wurin wani ba. Duk abin da kuke sabota ba ruwana da shi, illal ladzi fatarani, sai wanda ya kage halittar ta. Ina fata an fahimta. To me alakar wannan da tauhidi ko shahadatu Allah ilaha illallah? Wannan abin da Annabi Ibrahim ya faɗa shine tafsirin kalmar shahada. Domin kalmar shahada bangarori guda biyu gare ta, shine la ilaha da kome illallah.
La ilaha hadha nafyun, illa Allah isbat. Fadan Annabi Ibrahim innani bara'un mimma ta'budun daidai yake da me? La ilaha. Daidai illa allazi fatarani daidai yake da me? Illa Allah. Kaga tafsirin la ilaha illa Allah, tafsirin tauhidi kenan, tafsirin shahadati an la ilaha illa Allah kenan. Kalmar shahada ce a fakaice faɗa. Wato kenan ko da ka faɗe ta in baka kudurce wannan ma'anar da ke cikin wannan ayar ba, baka ma san ma'anar kalmar shahada ba kenan. To ka faɗa da baki baka san me kake. Me zai nuna maka kalmar tauhidi ce? Da yake illal ladzi fatarani fa innahu sayahdin. Ayar da take ce waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Waja'alaha kalimatan, sai Annabi Ibrahim ya sanya ta ta zanto kalma ɗaya, ita ce kalmar mai kalmar tauhid. Baqiyatan, kalma da za ta ci gaba da wanzuwa, duk annabin da zai zo bayan su zai kira zuwa gare ta a cikin zurriyarsa. Fi aqibihi, ita ce kalmar da za ta ci gaba da wanzuwa fi aqibihi, a cikin zurriyar Annabi Ibrahim, la'allahum yarji'un, ko sa koma zuwa gare ta. Shine malamai suka ce har kiyama ta tsaya ba za a rasa musulmai ba cikin zurriyar Annabi Ibrahim, dan an sa su zanto kalimatan baqiyatan, ko an samu waɗansu sun fandare da lokaci an samu waɗansu a kan tauhidi. Waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Wannan shine tafsirin kalmar shahada. Wato kun ga idan kuka lura kalmar shahada ta ƙunshi ababe ne guda biyu, ko annafi da al-isbat. Nafi shi kadai baya mayar da mutum musulmi, isbat shi kadai baya mayar da mutum musulmi, sai ya hada guda biyu, annafi wal isbat. Innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Yanzu wannan ya bayyana a gare mu a fili tafsirin tauhidi da kuma tafsirin la ilaha illallah, wato ƙarƙashin wannan abu da Annabi Ibrahim ya faɗa wa mutanensa. Wa qawluhu ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Dukkan ayar wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Ittakhadhu ahbarahum, lafazin ittakhadhu sun riƙa, su wane ne suka riƙa? Ayar kafin wannan ta ambace su. Ayar kafin wannan wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Zalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun ittakhadhu ahbarahum. Kenan masu wannan su ne wa yahudu da nasara. Ittakhadhu ahbarahum, sun riki malaman. Lafazin ahbar jam'i ne na alhabru ko alhibru, ko da fataha ko da kasra. Alhabru ko alhibru ma'anarsa duk ɗaya ce, yana nufin al'alim ko masani. Ittakhadhu ahbarahum, sun riki malaman, wa ruhbanahum. Ar-ruhban jam'i ne na ar-rahib. Ar-rahib kuma shine al-abid, mutum mai ibada da yau. Kenan ittakhadhu ahbarahum, sun riki malaman su, wa ruhbanahum, da masu ibadar a matsayin ne arbaban, a matsayin ababan bauta. Min dunillah, suka ƙyale Allah, suka riki malaman su a matsayin abin bauta, suka riki masu yawan ibadar a matsayin abin bauta. Min dunillah, suka rabu da Allah. Wal masih ibn maryam, aka sun riki annabi Isa dan Maryam a matsayin abin bauta. Sai Allah ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu. Tare da cewa ba a umarce su da komai ba sai su bautata ma Allah shi kadai ba da abokin tarayya. Amma duk da haka su suka riki malaman su, suka riki masu ibadar su a matsayin ababen bauta ba Allah ba. Abin da zai kara fito da wannan fili shine hadisin Tirmidhi, hadisin Adi bin Hatim as-Ta'i, wanda da Kirista ne kafin ya musulunta, amma daga baya ya musulunta. Da wannan aya ta sauka ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce da shi ayan nan cikin suratul Tauba ta tuhumce mu kan cewa mun riki malaman mu da masu ibadar mu a matsayin ababen bauta, mun ƙyale Allah. Ko alama ba mu taɓa riya cewa masu ibadar mu ababen bauta ne gare mu ba, ba mu taɓa riya cewa malaman mu ababen bauta ne.
Gare mu ba. Ta yaya aya za ta zarge mu da abin da ba laifi ba? Da katon cross ɗin ke zo wajen annabi yayi wannan bayani, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke zauna. Yanzu malaman ku ba sa halatta muku haram, haram sai karar su zo su halatta muku da san zuciya ku bi su. Yace eh, da wannan kam dan wannan. To ba sa kuma haramta muku halal, ga halal kiri-kiri kuna ji kuna gani a nassi, amma sai su zo su haramta dan san zuciya kuma ku bi su. Yace eh, to wannan ma akwai wannan. Sai annabi ce tilka ibadatu, wannan ita ce bautar gare su, wannan shine bauta musu. Ba wai sai kun ajiye su a gaba kun faɗi kun yi sujada gare su ba sannan kuka bauta musu. Daga lokacin da abu ya zanto halal karara a Qur'ani da hadisin annabi, sai wani malamin ka dan son zuciya ya haramta maka shi, kuma ka ji ayar da ta halatta, ka ji hadisin da ya halatta, amma ka ba haramcin malamin ka dan taimaka masa kan son zuciyarsa, shikenan ka bauta masa, shikenan ka bauta masa. Daga lokacin da abu kuma ya zanto halal karara ya haramta, ko ya zanto haram karara ya zo ya halatta, abu ne haram sai malamin ka zo ya halatta shi, ai ba komai, irin ku ba komai, ai wannan ko kai kai ba komai, kai ya halatta maka, kuma sai ka bi shi akan haka, shikenan ka samu sabon abin bauta fil rajista sai kawai bai da ba ko zai taɓa samu ba har kiyama ta tashi. Ka samu sabon abin bauta yanzu kana bauta masa. Yanzu wannan kaga yana ƙara tantance mana ma'anar tauhidi kenan. Wannan shine abin da malamai ke kira shirka ta ɗa. Kai halitta da Ubangiji ya halitte ka, wato ya halitte ka ne dan ibada, kamar yadda cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sannan ka iya cewa ya halitte ka ne dan ya umarce ka ya hana ka, dan saboda ibada ita ce umarni da hani, yi kaza kar ka yi kaza. A ƙarƙashin umarni da hani ake samun halal, ake samun haram. Wannan duk haƙƙi ne na Allah wanda ya halitte ka dan ya tsora maka wannan. Bayan ya halitte ka dan saboda wannan manufar, sai wani ya zo ya ƙwace wannan damar, shine zai umarce ka, shine zai hana ka, shi zai halatta maka, shine zai haramta maka, kuma ka bi shi akan haka. Yanzu ka mai da kishiya ga Allah ko ka mai da kishiya ga Allah? Yanzu kalmar shahada ta tabbata, la ilaha illallah ta tabbata? Tabbata ba. Ko ka furta ta da baki ko miliyan 1 ne, kayi da safe, kayi da yamma, kayi da tsakiyar rana ma ba ta yi ba, saboda aikin ka bai fassara, aikin ka kishiyar abin da harshen kake faɗa ne. Yanzu duk wannan shi ke bayyana mana hakikanin ma'anar tauhid. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la, ai ba umurce su su bauta Allah shi kadai. Ma'ana ba wanda zai musu umarni sai Allah, ba wanda zai ce ku bi kaza sai Allah. Duk wanda ya umarni sai a kwatanta umarninsa da na Allah. Da zaran umarninsa ya sha bamban da na Allah, sai ya ƙyale masa kayan. Ina fata an fahimta. To shikenan mun ce wannan ta shafi Yahudu da Nasara, dan Allah ce wa qalat yahudu Uzair ibn Allah wa qalat nasara al-masih ibn Allah. Su Yahudu sun ce Uzair dan Allah ne, Nasara sun ce wato Annabi Isa dan Allah ne. Allah ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan duk magana su ce da bakunan su, yudahiruna qawla allazina kafaru min qabl qatalahum Allah an la yufakun. Anan sai ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum. Shin Yahudawa gaba ɗayan su ne suka riki malaman su da masu ibadar su a matsayin ababen bauta, haka kuma Nasara su ma gaba ɗayan su suka riki malaman su da masu ibadar su a wajen abin bauta, ko kuma sun raba ne? Yahudu sun riki malaman su, Nasara sun riki masu ibadar su. Ina fatan kun kaga ittakhadhu ahbarahum, wannan yana koma zuwa gawa Yahudu, wa ruhbanahum wannan yana koma zuwa gawa Nasara. Saboda galibin Yahudu su ne malaman su suke da fatawa wanda za ta saba ta Allah kai tsaye kuma a bisu. Nasara su kuma ruduwa suke da wa aka ce yayi bauta da yawa ko kuskure yi. Inda aka ce ya samu wuri yayi bukka a bayan gari, ya tare shi kadai, ya kaurace mata, ya ki aure, shine babban abin koyi a wajen su. Daidai ba daidai ba, suna ganin shine bawan Allah, shine salihin bawa, shine abin buga misali. To galibi kuma wannan zai je yayi wannan kuma ya zanto jahili ne ma bai san me yake ba. Shi kansa ya ba su kasa ba sai dai ballanta na wani zo ya koyi. Dan haka ittakhadhu ahbarahum hadhihi sifatun ghaliba ala al-yahud wa ruhbanahum hadhihi sifatun ghalibatun ala an-nasara. Wato waɗancan sun riki malaman su, waɗannan sun riki masu ibada.
Ma'ana Yahudu mafi rinjayen abin da suke rikon malaman su, kila sa iya rikon mai ibada din, amma dai sun fi rikon malamai a matsayin ababen bi su ƙyale Allah. Nasara galibin abin da suke shine rikon masu ibada su, kila sa iya bin malaman su, amma dai sun fi bin masu ibada su. Kowanne akwai sifar da yake galiba ita ce rinjaye a kansa. Wa qawluhu wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Cikon ayar wallazina amanu ashaddu hubban lillah. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا. ومن الناس daga cikin mutane man yattakhidhu min dunillah akwai wanda yake rikar wani Allah andadan a matsayin kishiyoyi ga Allah din. Yuhibbunahum, zaka ga suna kaunatar su ka hubbillahi kamar yadda ake ƙaunar Allah. Cikin mutane akwai wanda wannan shine dabi'ar su. Yattakhidhu min dunillahi andada. Man yattakhidhu, akwai wanda yake rikar min dunillahi wani Allah andadan. Al-andad jam'i ne na nid. Idan an ce an-niddu shine ash-shabihu, kama kamanta abu shi da Allah. To wajen kamanta shi da Allah ba wai suna kamanta shi cewa girman su ɗaya da Allah, zatin sa irin na Allah, ba wai wannan ba ne ba, tunda ba su taba ganin Allah ba suna su kamanta shi da wani ko. Wannan suna kamanta shi da Allah ne ta wajen wani haƙƙi na Allah shi ma su bashi, wajen wata dama ta Allah shi kadai shi ma sai su tsari irin wannan damar su bashi. Yan sun kamanta shi da wa? Sun kamanta shi da Allah. Ina fata an fahimta. To shine suna riƙon wani Allah a matsayin kishiyoyi, yuhibbunahum ka hubbillah, suna ƙaunar su kamar ƙaunar Allah. To menene abin nufin suna ƙaunar su kamar ƙaunar Allah? Shine sai waɗansu suka ce su waɗannan wanda ke riƙar kishiyoyi ga Allah suna son wannan kishiyoyin irin san da suke ma Allah. Ma'ana sai suka raba soyayyar tsakiya, suka ɗauki rabi suka bai ma Allah, kuma suka ɗauki rabin suka bai wa sauran waɗannan ababen da suka riƙa. Shi wannan wanda suka riƙa din mala'ika ne, Uzairu ne, Nana Maryamu ce, Annabi Isa ne, waliyai ne. Sun dai raba soyayyar gida biyu, sun ba Allah rabi kuma sun ba wani Allah a matsayin ne rabi. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su daidai wa daida irin son da suke wa Allah. To ka so wani daidai wa daida irin son da ake wa Allah, wannan ya zama shirka ke. San da ake wa Allah shine kololuwa. Da zarar ka daidaita shi da wani, yanzu ka mayar da wannan ya zama mai kishiya ga Allah, wanda wannan shine ake kira shirkul mahabbat, shirka ta fuskar ƙauna, shirka ta fuskar so. Kana ƙaunar shi irin ƙaunar da ba a wa kowa sai Allah. Waɗansu malaman suka ce a'a, yuhibbunahum ka hubbillah ma'anarsa suna ƙaunar waɗannan kishiyoyin da suka samu Allah ka hubbillah, kamar irin ƙaunar da mummune ke wa Allah. Mummune na gari suna ƙaunar Allah ƙauna ta kololuwa, sai da duk abin da ya dun faro su a rayuwa wa suke fara tunawa? Allah. In ni'ima ce za su tuna shi ya ba su, in suna cikin musiba kuma za su tuna ba wanda zai cire su daga ita sai wa sai shi. Saboda haka za ka ga suna ƙaunar su ƙaunar da ta mamaye zuciya. To haka su kuma waɗannan suke ƙaunar wannan kishiyoyin irin ƙaunar da mummune suke wa Allah. Shine ma'anan yuhibbunahum ka hubbillah. Ma'ana ce guda biyu, ko dai wancan ko wancan, amma sai dai ma'anan farko ta fi bayyana a aya, don Allah ya ce a gaba wallazina amanu ashaddu hubban lillah, ya nuna wancan suna ƙaunar Allah, suna ƙaunar gumakansu daidai wa daida. To amma su ko mummunai ƙaunar Allah ita ce kololuwa sama da komai. Kaga inda suka sha bamban tsakaninsu da masu shirka ke. Su masu shirka sun raba daidai, sun ba abin da suka sanya shi kishiya ga Allah rabi, sun ba Allah rabi. Mummune ku ba wani raba daidai, sun ɗauka sun bai ma Allah. Duk wani wanda za su kaunata sai in Allah ne ya nuna ya ce a kaunace shi, sai su kaunace shi. Sai in ya zanto ƙaunar shi tana kiyayya ne ga ƙaunar Allah, ma'ana ciko ne na ƙaunar Allah, to sai su kaunace shi. In ku Allah baya son shi, to kuma za su dakatar, ba sa son shi. Kaga ba da mummune kenan. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, su mummune kololuwar ƙaunar su suna yin ta ne ga Allah ta'ala shi kadai, ba sa yarda su haɗa shi da wani. Yo ai wannan gurin daidai muhallu shahid ya wadatar ina. Ko yanzu ina ne inda wannan aya take da alaka da matashiyar magana? Inda take alaka da matashiyar magana, kasancewar yadda Allah ya nuna mummunai kololuwar kaunarsu tana tabbata ga Allah.
Wanda wannan shi ke tabbatar da ma'anan la ilaha illallah. Kenan har ƙauna ma kar ka kaunaci wani tare da Allah daidai wa daida, dole ka zo Allah ka zanto ita ce kololuwa. Domin da zaran ka raba daidai ya zanto ka san wannan ya zama kishiya ga Allah, la ilaha illallah din kenan ba ta tabbata ba, tauhidin ka kenan har yanzu bai riga ya tabbata ba. To sai dai wajen ƙauna malamai sukan ƙara yin bayani bisa ga cewa ita ƙauna akwai ƙauna ta ɗabi'a, ƙauna ta ɗabi'a wanda ita wannan wato ainihin a galibi zargi baya da alaka da ita ko yabo. A ɗabi'ance ɗan adam yana son yau, yana son tufafi, yana son wani nau'i na abinci, yana son wani nau'i na abin sha, yana son wani nau'i na abin hawa, yana son wani nau'i na gida, yana son nau'i na gari. A ɗabi'ance ɗan adam na kaunatar waɗannan ababa, abinci, tufafi, wurin zama, matsuguni da sauransu. Wannan da ƙauna ce irin wadda take ibada ba ta da alaka da ita, alaka ta kai tsaye haka. Irin ƙaunar da ibada ke shiga ciki shine irin ƙaunar da za ta sa ka ji ba ka iya saba umarnin wanda kake ƙauna da ta kowane hali. To wannan ba zai yiwu ba a yi wa wani kololuwar wannan ƙauna kan saiwa sai Allah ta'ala. Ta yadda ƙaunar da za ta sa ba za ka iya saba umarninsa ba. Duk yadda wani ya janye ka, ka bi umarninsa ka ƙyale na Allah, za ka ga ba ruwanka da wani, kana nan kan umarnin Allah ta'ala. Duk yadda kake ƙaunar wani ba ta kai ƙaunar Allah ba. Da zaran ya zo da wani abin da ya saba mana Allah, to sai ka dakatar da nashi. To wannan ita ce ƙauna da ake magana a kanta, wanda ake son ta zanto tabbatacciya ga Allah shi kadai, ba a ratayar da ita da wani. Amma ƙauna ta wancan ta ɗabi'a, ka kaunaci kaza, ka kaunaci kaza, wannan ƙauna ce ta ɗabi'a. Galibi zargi ko rashin zargi baya da alaka da ita, alaka ta kai tsaye, sai a waɗansu yan bangarori. Shine ta iya ka kaunaci wani nau'i na abinci irin wanda Allah ya haramta shi, ka kaunace shi wanda ƙaunar ta zo ta saka shi, sai a ce ka bauta masa kenan, nan sako kawai kai ma sai kai ba shirka. Wanda ya kaunaci naman alade ya ci, ko ya kaunaci mushe, ƙaunar da yake masa yasa ya ci, za a ce ya bauta masa ne ko ya saba wa Allah? A zuciya tabbatar Allah ya haramta, amma son zuciya ya rinja yake je ya ci abin da Allah ya haramta, ko ya ci abin da Allah ya haramta, ko ya daura tufafi irin wanda Allah ya haramta. Yanzu wannan ibada ce yayi ko kuma dai kawai sabo ne? Ba za a ce yayi shirka ba, abin da yayi din na ai ba bauta yayi ga wani Allah ba. Sai fa in abin da yayi din ya zanto ya ginu ne akan fatawar wani. Allah ya ce mu ce haramun ne, sai wani ce na halatta ma kai daga yau ka ci ba komai. Ka tabbatar da ayar da ta haramta, inna ma harrama alaikumul maytata, hurrimat alaikumul maytatu wad damu, sai kawai wani zuci kai daga wani halatta ma sai ka bi. To yanzu nan gurin ya zo mai kenan bauta, bauta da sako sun haɗu. Yardar ka da ka zo ka bi wannan halaccin shirka ne, ko da baka ci abin ba. Sannan ka ci abin kuma ya zo mai haramun, sako kuma yanzu ya karu kenan, dan ka ci haram kuma ka yarda da halaccin wani, wancan ga shirka ga sako ya karu ne. Ina fatan kun fahimta da kyau. To shi yasa wancan na farko na biyayya ga wani Allah akan ya halatta ma haram ko ya haramta ma halal shine ake kira shirku ta'a. Wannan na biyu wanda zaka kaunaci wani irin ƙaunar da ake wa Allah, to wannan shine ake kira shirkul mahabbat. Akwai shirku ta'a, akwai shirkul mahabbat. To dukkan waɗannan kuma suna rushe tauhidi ne gaba ɗaya. Duk wanda ya su ba zai waye gari ko ya yi ne yana cikin musulunci ba. Yana da hatsarin gaske ƙwarai da gaske. Shi yasa wani malami ke cewa tsakanin mutan da da yanzu, mutan da ɗin wanda suka fahimci musulunci da wanda kuma suka yi adawa da shi, na yanzu wanda suka fahimci musulunci da wanda suke adawa da shi akwai bambanci. Su mutanen da wanda suka fahimci musulunci sun fahimce shi ne dan sun san abin da kalmar la ilaha illallah take nufi, da haka da suka shiga cikin ba ruwansu da shirka. Duk inda wani kamfani na duba yake ko na bokanci sai da ya zanto babu shi, an daina ganin sa a bayan kasa, ba wani yadda da aljanu, ba wani yadda da kaza, saboda wanda suka fahimci musuluncin sun fahimci haka yake nufi, rushe dukkan waɗannan al'amuran wanda jahiliya ce ta kawo su, wanda kishiyoyi ne da kalmar shahada. Waɗanda suka ƙi shiga musulunci kuma su sun ƙi shiga dan sun fahimci mai musulunci yake. Ina fatan kun fahimta. Sun fahimci la ilaha illallah tana nufin in ka shiga cikin musulunci ba kai ba gargajiyarka, furta ta a baki kana aiki da gargajiya kamar baka shiga ba kenan. Dan haka sai suka ƙi yadda su faɗe ta, dan sun san mai kalmar take nunawa in an faɗa. Su kuma abin da suke nuna ba sa so su farka. Amma mutanen yanzu kuwa Da wanda ba su shiga musuluncin ba da wanda suka shiga, galibi kowa yana da la ilaha illallah. Sai ya shiga yana la ilaha illallah kuma ya je yi wajen boka, ya tafi wajen malamin duba, ya tafi wajen tsafi, ya tafi wajen bori, ya tafi wajen bokanci da dabo da rufa ido, duk ya tafi wajen waɗannan. Domin in an fahimci kalmar shahada, wallahi a gari kamar nan garin ba za a samu malamin duba ba ko ɗaya, ba za a samu wani ɗan tsubu ba ko ɗaya, ba za a samu boka ba, ba za a samu mai rufa ido ba. Duk waɗannan gaba ɗaya kamfanin nukan su sun tashi daga aiki. In dai an fahimci kalmar shahada, dan an san ba su da wani tasiri. Amma da aka kasa fahimta kalmar shahada, mutane suna faɗin kalmar shahada suna zuwa wajen su. Ha kuma kafiran yau suna faɗa da musulunci dan ba su fahimci hakikanin mai kalmar shahada take nufi ba. Yantar da su ne za a yi daga wani kangin bauta da suke ciki, a rataya su zanto bayi ga wanda ya cancanta su zama masa bayi din, shine wa Allah. Maimakon yanzu da suka zama bayi ga abin da bai cancanta ba su zama bayi gare shi. Kaga yanta su ne za a yi su zama ƴaƴa, amma dan ba su fahimci saƙon musuluncin ba sai suka gwammace da zama cikin bauta sama da zama na cikin yanci. Ina fatan kun fahimta. Shi yasa na daɗin sai tsaye sai annabi ya ke ya halatta matansu, ya halatta dukiyoyinsu, ya halatta biranensu, suka zanto ganima. Su da ƴaƴansu suka zanto bayi, garurukansu da dukiyarsu suka zanto ganima, saboda sun san ma'anar la ilaha illallah sun ki yarda su faɗa. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Sun ki yarda su faɗe ta. Suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu fa in mun ce la ilaha illallah muna nufin dukkan wani abin da muka yi dana tasiri mun rushe shi sai Allah shi kadai. A ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Abin mamaki ne wannan. Yanzu duk wani wanda muka yarda dan saboda bukatu na gaggawa waɗanda ba sai mun je wajen Allah ba ma iya roƙon sa, yanzu sai mu rushe shi. Da a mayar da alloli a dunkule sun zama to ɗaya. Inna hadha la shay'un ujab. Sai suka ke da su faɗe ta. Yawan ba haka ba faɗin kalmar kaɗai zai musu wahala? Ba shi ne wahala ba. Menene wahala? Aiki. Su sun san faɗin da baki ba da tasiri in ba ya aiki ba, kuma sun san ba za su yin aikin ba, da haka sai suka ki faɗa. Mu ko sai muka ɗauka faɗin da baki shine. Yanzu ga Abu Lahab ya Abu Talib ya zo mutuwa, annabi ya ce ya am qul la ilaha illallah kalimatan ahaddu laka biha indallah. Ya faɗa a lokacin ba na cikin kwanciyar ajali ba, amma ya san faɗinta yana nufin duk abin da ya da tasirin sa da ba Allah ba zai rushe shi yanzu. Ko da bai yi aikin ba yanzu ya faɗa ya mutu, sai ya yi duk abin da ya dace mene shi ko ba zai iya da wannan ba. Dan sai suke ce masa a targaba a millati Abdul Muttalib, yanzu zaka bar addinin iyaye da kakanni din, yanzu zaka rusa gargajiyar da muka samu iyaye da kakanni a kai, zaka rushe ta. Kaga fa baya da furta yin aikin ma ko da ya musulunta, amma ya da zuci yana ganin yadda da rushewa da abin da aka samu iyaye da kai wannan ba zai yi ba. Da haka yake yadda da kalmar shahada. Sai ya ce huwa ala millati Abdul Muttalib. To saboda haka akwai buƙatar lallai ka san duk wanda zaka yi ma da'a da kuma wanda zaka kaunata. Da'a kai da'a ana yin ta ne cikin abin da yake shari'a ta amince da shi. Inna mata'atu fil ma'ruf, kamar yadda annabi ya faɗa. Inna mata'atu fil ma'ruf. Duk wanda ya baka fatawa kishiyar abin da Allah ya ce, kishiyar abin da manzo Allah ya ce, to ba za ka bi shi ba. Kowane ne ba za ka bi shi ba. In ka bi shi kana cikin sani ka bauta masa. To shine malamai suka ce shi mai bayar da fatawa kishiyar abin da Allah ya ce da kishiyar da manzon Allah ya ce kashi biyu ne. Kashin farko wanda zai ba da fatawa da gangan, ya san ga abin da Allah ya ce, ya san ga abin da manzon Allah ya ce, ya kawo kishiyarsa da gangan dan son zuciyarsa. To wannan kirkiri ya zama dagu, katon dagu kenan a banka. Na biyu wanda zai ba da fatawa kishiyar abin da Allah da manzon suka ce, amma yayi ne bisa ga ijtihadi, amma sai ya faɗa abin da ba shi Allah ya fatawa ba shi manzon Allah ya faɗa, amma shi a zuciyarsa bai san ma kuskure yayi ba, ijtihadi yayi sai fada cikin me, cikin kuskure. Baka ta ya fada cikin fata, akwai mace tsakanin ya fada cikin fata, ya fada cikin kuskure, ya fada cikin kuskure. To fada cikin kuskure ta fuskar ijtihadi, wannan zai sa mu ce ya zama dagutu tunda ya ba da fatawa kishiyar abin da Allah ce da manzon Allah ce. A yanzu ijtihadi yayi ba daidai ba, dan haka yana da lada ma a wajen Allah, yana da lada a wajen Allah. To yadda suka kashi kashi biyu, to haka mai mutu biyayya shi ma zai zama. Wanda ya zo ya ba kashin farko wanda suka ba da fatawa kishiyar da Allah ce yadda manzon Allah ce, Kai wanda za ka yi masa da'a ya zanto kana cikakkiyar masanar yawa da ya saba Qur'ani ya saba hadisi, amma kuma ka bi shi akan abin da yake haram ne kai yadda da haram, tunda dai wani ya ce ai shikenan sai a tafi haka, haramun ne kawai. Ga aya ta ce eh ƙyale ita, ai wani ya ce. To duk wanda yawa wani da'a akan haka ya kafirta, ya fita daga musulunci karara. Duk wanda yawa wani da'a akan wannan shi ya zama dagutu, wanda ya fice akan haka ya ne ya fice daga cikin musulunci. Amma mutum ne baka fatawa kishiyar Allah kishiyar ta manzansa, kai baka san ta saba Allah ta saba manzansa, shi ya sani amma kai baka da masaniya. Kai tsammanin ka kana kyauta zato ba zai tsora ka ba sai akan daidai. Dan an da kai masa sai mu ce ka kafirta, baka kafirta ba, kana da uzuri dan baka sani ba. Kai tsammanin ka wani ba zai wa Allah ƙarya ba, ba zai wa manzon Allah ƙarya ba. Kai tsammanin ka wani nagari ne, ta yaya za a yi faɗa mai kishiyar abin da Allah ya da manzansa? Sai ka bi shi akan abin da ya faɗa, ba wanda ya ce ka zama mushriki ka zama kafiri, ba za a ce maka ba. Amma shi dai na nan a dagutu tun da gangan ya sani yana nan a matsayin katon dagutu. Kai kuma tun da baka riga ka farga ba, yanzu salihin bawa kake bi kenan. A tunani irin naka, a maduba irin taka, Ubangiji zai mu'amalance ka da wannan kyakkyawan niyyar taka. Ba za a ce duk aikin ka ya rushe. Amma ana cikin tafiya sai ka kai wani mataki na karatu na fahimta, ko ka murɗa rediyon ka kamo tashar da ba ta ki ba, da ta ki kaɗai kake kyaf ita kaɗai, sai ka buɗa ka samu SW1 SW2, can sai ka je waɗansu tashoshin, sai ka ji abin da da can ya faɗa maka ce ƙarya yake maka. Dan ga bayani ya zo, irin bayanin da ya kore maka dukkan wata shubha, dukkan wani jirwaye da kuma wanka an riga an wanke maki, ka fahimci cewa abin da aka faɗa ma jiya da shekaran jiya da bara da bara wancan duk kuskure aka gina ka kai. Yanzu me abin da ke wajibin ka? Shikenan sai ka rabu da shi, ka dawo dan sai kana bin Allah da manzansa ne, ba gangan jikin kake bi ba. Dama dan ka bi ne ba dan gangan jikinsa ba, dan kana kyautar san Allah yake bi. Yanzu kuma sai ya bayyana gare ka ba Allah yake bi ba, wanda ya baka sabuwar fatawa yanzu shi kuma kana bin sa ne ba dan gangan jikinsa ba, dan ka fahimci yayi ne ya faɗa maka abin da Allah yake so. Ba cewa kai tawaye ga malami, ba wani tawaye da kai. Kai da ma dan ai ba kana bin malamin dan zatin sa ba, kana bin sa ne dan me? Gaskiyar da kake tsammani yana tare da ita. To sai bayyana baya da ita, sai ka samu ne ya faɗi gaskiya yanzu. Yanzu shi na biyan zaka bi ne dan zatin jikinsa, dan iya sa kayansa, dan gwalangwasan maganarsa? A'a, dan saboda gaskiyar da ya faɗa maka. To wannan shine abin da al'umma suke bukatan fahimta a yau. To da haka ne wannan amfanin wannan bayani na makamantansa dan mu warware, kar mu ba da hukunci bai ɗaya ga nau'ikan mutanen da za a iya yiwa kashi biyu ko kashi uku ko sama da haka ko kasa da haka. To shi wanda kuma na biyu wanda ya ba da fatawa kishiyar ta Allah ta manzansa, sai ya fahimci cewa a'a, wato bai sani ba, kaga a nan gurin mun ce yana nan akan daidai kuma yana da lada kan abin da yake. To daga ranar da ya fahimci fatawa ta ce ta yi kuskure, me abin da yake wajibi gare shi a yau? Sai ya janye ta ce ɗin nan, sai ya kawo sabuwar fatawa a yau, sai ya gyara al'amuran. In ma ya gyara, in bai gyara ba, mu da muke bin malam ya ba da fatawa sai ya yi kuskure. Da can muna tsammanin daidai ne, amma sai muka fahimci cikin fatawarsa akwai kuskure. Da can mun yi biyayya farkon al'amari, yanzu mun gane fatawar kuskure ne, me abin da ke wajibin mu? Mu janye daga biyayyar da muka yi wannan fatawar, ko da mun yi shekara nawa muna yi. Amma shi kansa malamin za mu ce mu kaurace masa? Ba za mu ce mu kaurace masa, ai ba da ganganci yayi ba ko? Ijtihadi yayi. In muka riga shi ganowa, aikin mu shine a samu masu hankali da basira a cikin mu, waɗanda suka iya bayani, suka iya ladabi da zama da malami, su zauna da shi. Abinda ka faɗa mana akar muka Allah lokaci kaza lokaci kaza, mu ko mun samu dan bayani, sai muke ganin kamar akwai dan cin karo da juna tsakanin wancan da wannan, ko akwai wani ƙarin bayani ko ƙarin haske, saboda abubuwan sun dan daure mana kai. Sai kuka nemi ƙarin haske, kuka nemi ƙarin bayani, ya saurare ku, in yana da adalci zai ji cewa lalle magana da kuka kawo ta ture ta. Har ma yana da kyau ku taro waɗansu dalilai ko da tafi kun mun ce akwai a littafi kaza littafi kaza, to amma mu tunda ba ido gare mu malam ka dai duba ka ƙara mana bayani. Sai dai dubo sai ƙara muku bayani, ku zauna lafiya ku. Amma da zarar idan mutum ya kuskure na ijtihadi sai ka ce ka rabu da shi, wancan ya kuskure na ijtihadi ka rabu da shi, to kullum baka da malami. Dan kowa ba masumi cikin mutane. Yanzu kai kuma kana son wanda baya kuskure. Cewa kana son wani sabobin da baya kuskure wani ɓangare da shi an ci kake baka sani ba. Dan shi a sunan suke da itikadi ismatul a'imma, duk wanda yake Imam to masumi ne baya kuskure.
Za ka zauna da kowa muke. Amma in ya kuskure sai kai ƙoƙarin ya za ka iya fahimci kuskuren, ka kwatanta tsakanin kuskuren da ya yi da daidai da ya faɗa, wanne ya fi rinjaye. Yanzu kila an ce faɗi kuskuren wani da ya sa ka rabu da shi, ka fara ɗaya, biyu, uku, ya tsinka na hannu ba za su kare ba sai kuskuren ya kare. Kila saboda ɗaya, biyu, to fa daidai kuma sai ta ki kirguwa, ta fi ƙarfin yatsun hannu, ta fi ƙarfin yatsun kafa, suna da yawa daidai din. To yanzu saboda wannan kuskuren ɗaya, biyu, uku zai sa ka rabu da daidai din da yake da ita sama da guda 100. To duk wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta dangane da wato ƙoƙarin fahimtar mu da addini. Shine suke cewa kafal mar'u nubulan, kafal mar'a nubulan an tu'adda ma'ayibu. Ya isi mutum alfahari ma a ce an iya kididdige kuskurensa. Ai wani daga cikin kuskurensa yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, har ka je ko da 20 ne ka tsaya a nan gurin, muka ce karo kace waɗannan ne, ya ishe ka alfahari da har ka iya kididdige kuskuren. Dawo ɓangaren.
Please stand aside.
Ka tsaya a nan gurin, muka ce karo ka ce waɗannan ne, to ya ishe shi alfahari da har ka iya kididdige kuskura. Dawo ɓangaren daidai kuma kirge mana, sai ka ga taki kirguwa. Yo ko kai aka ba hisabi, ai za ka kai shi aljanna kenan. Dan ka dai a hannunka, dan ka'idar shine fa amma man saqalat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wa amma man khaffar mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Yanzu ka kirge iyakacin kuskure, ka iya kirge shi, amma daidai ka kasa kirge ta, ta fi ƙarfin kirgewa. To duk wannan yana cikin abin da za mu kalla. Ba duk lokacin da mutum ya yi da'a ga malami za mu ce to abin da kai shirka ba ne ba, sai idan ya yi ya san daidai malamin yake ko bai san daidai yake ba, ko yana ganin abin nan gurgurdan daidai da muka yi bayani baya. An fahimta ko? Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Mummune kololuwar kaunarsu suna tabbatar da ita ga Allah, ba sa tabbatar da ita ga kowa sai ga Allah. Abin nufi ba wai ba sa ƙaunar kowa ba ne sai Allah. Duk abin da za su kaunata suna kaunatarsa ne dan Allah ya yi izinin a kaunace shi. To wannan su ne mummune na gari. Duk ƙaunar da za su yi wa wani Allah to tana ƙasa da ƙaunar da suke ma Allah. To wannan su ne mummune na gari. Shi ne Allah ya ce a ƙarshen aya, walau yaral ladzina zalamu iz yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allah shadidul azab. Walau yaral ladzina zalamu, ina ma azzalimai za su sa duba su gani abin da zai faru ran tashin kiyama, iz yarawna al'azaba. A wata kira'an walau taral ladzina zalamu, ina ma zaka kalli azzalimai iz yarawna al'azaba, yayin da za su ga azabar Allah gobe kiyama. Ma'ana la ra'aita amran ajaban, da kaga abin mamaki. A wannan lokacin da sun gane cewa annal quwwata lillahi jami'an wa anna Allah shadidul azab. Da haka daidaita Allah da wani wajen ƙauna wannan shirka ne. Kuma da kansu masu yin wannan za a tambaye su ranar tashin kiyama, su yi bayani menene abin da ya sa ku cikin wannan musiba. Su da kansu za su yi bayani. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin wama adallana illa al mujrimun fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim falau anna lana karratan fanakuna min al mu'minin. Za su ce in kunna lafi dalalin mubin, lalle mun kasance cikin bata mabayyani, iz nusawwikum, yayin da muka rinka daidaita ku, ku wanda ba Allah ɗin nan ba, muka rinka daidaita ku bi rabbil alamin, da ubangijin halittu. To suka daidaita su ta wannan fuska, shine suka ce sun daidaita su fil mahabbati, domin yuhibbunahum ka hubbillah, yani sawu bainahum wa bainallahi ta'ala fil mahabbati. Da haka dole ne ƙaunar ta zanto kasa da ƙaunar Allah, kuma duk wanda za ka kaunata ya zanto Allah ne yayi izinin a kaunace shi, domin Allah ya umarni ka so mummuni, har kuma ya nuna yana daga cikin alamun imani salatun, yadda annabi bayyana cikin hadisi, salatun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Kaga wa an yuhibba al-mar'a, ashe ka iya kaunatar mutum, to sai dai wannan kaunatar har kawai zaka yi danganin damanka, la yuhibbuhu illa Lillah, baka kaunarsa dan komai sai don Allah, dan yana son Allah, yana son manzon Allah, sai kake kaunarsa. Amma duk wanda ba san Allah, ba san manzon Allah, kai kuma za ka kaunace shi? Ba za ka kaunace shi. Har suke buga misali cewa duk ƙaunar da zaka yi sai dai in dan Allah ne kai ta. In ka kaunaci wani dan Allah, ka so wani gari dan Allah, ka so wani gida dan Allah, ka so wani mutum dan Allah, wannan duk yana cikin ƙaunar Allah, kuma zaka samu lada a kai. Ka so gari dan Allah, ka fifita Makka sama da sauran garuruka a cikin zuciyarka, sama da garin haihuwarka, dan Allah ya fifita ka. Ka fifita Madina, ka fifita Masjidil Aqsa, dan Allah ya fifita su. Ka so waɗansu zamunna, ka fifita layalin ashar, kwanaki 10 farko na Zulhijja, darare 10 ƙarshe na Ramadan akan sauran darare, ka fifita Lailatul Qadr akan sauran darare. Duk wannan ba ka bi su ba ne dan Allah ya nuna abi, ka kaunace su dan Allah ya nuna kaunace su. To duk wannan yana cikin tabi'a kenan ne abin nan. Kaso bayan Allah mummune maza da mata, duk wannan yana cikin ɓangare na ƙaunar Allah. Ka so abin da Allah yake so. Dama ka'idar soyayya shine idan har kana son wane, to ka yi ƙoƙarin ƙaunatar abin da yake ƙauna don soyayya taka ta zanto ta gaske. Amma kana son wane, ya ganka da wanda ya kashe mahaifinsa kana abuta da shi, yan soyayya ka ta zama ɗaya. Ai khalilayya ma wafin bi ahdiya antuma idza lam takuna li ala man uqatimu. Wai wani ne suke gaba da wani, sai ga abokanansa suna tare da wancan, ya ce ƙarya kuke ma da kuka ce ko abokaina ne. Ai tabbatar ko abokaina ne ku yi gaba da shi irin yadda nake gaba da shi, amma haka kawai kuna kaunata kuma ku ce kuna, ai ba zai yiwu ba. Ma wafin bi ahdi ya antuma idza lam takuna li ala man uqati'u. Suka ce ga Qais bin Mulawwa, gida ya wuce ya sumbaci gidan, ba wai dan ƙasar wajen ba, sai dan mai gidan, yana son mai gidan. Amurru ala diyari diyari laila uqabbilu zal jidara wa zal jidara wa ma hubbi diyari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Yace haka kawai na wuce ta kofai inda aka zauna aka tashi, kawai sai na ga in sumbaci wannan garu, in sumbaci to wannan irin mahaukatan masoya ɗin nan ne ko? Eh, uqabbilu zal jidara wa zal jidara, in sumbaci wannan garu da wancan da wancan. Yace wa ma hubbi diyari shaghafna qalbi, ba san garun ne ya mamaye zuciyata ba, walakin hubbu man sakana diyara, sai can wanda ya zauna cikin garun. Ma'ana dai duk abin da za ka kaunata ya bi ƙaunar da kake ma Allah ta'ala. Wa fi sahihi anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ba a cewa fi sahihi ayi shiru sai in ya zanto sahihil Bukhari ne. Yayin da duk malaman hadisi suka ce ja'a fi sahihi bil alif wal lam as-sahih suka yi shiru, to suna nufin Bukhari kawai, ba sai sun faɗi sunan ba. Amma gashi abin mamaki, Ibn Abdulwahab ya ce wa fi sahihi, bayan kuma hadisin Bukhari bai musulunto shi ba sai Muslim. An annabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce, man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah azza wa jalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah, wanda duk ya ce la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah, kuma ya kafirce wa duk abin da ake bautawa wanda ba Allah ba, menene hukuncin sa? Haruma maluhu wa damuhu, jininsa ya haramta, haka dukiyarsa ta haramta, ba shi halatta a yaƙe shi, ba shi halatta a ribance dukiyarsa. Wa hisabuhu ala Allah, hisabun sai na wurin Allah ta'ala. An gane ko? To duk wannan yana nuna ma'anar la ilaha illallah. Abinda wannan hadisi yake da alaka da matashiyar magana, ma'anar la ilaha illallah shine ka yadda da bautar Allah shi kadai, kar ya zanto kana bauta Allah kai a karan kanka, amma zuciyarka ta yarda ko an bauta wani Allah wannan kuma ba komai, wannan baka yi daidai ba. Yanzu kulta la ilaha illallah, amma walam takfur bima yu'badu min dunillahi. Qa'idar ku shine man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah. Shine hikimar yin nafiyu da isbat din. La ilaha domin ka kore duk nau'in abin bauta, illallah domin ka tabbatar wa Allah. Amma in ka tabbatar ma Allah kana yi, kuma ka yadda a iya bauta wani ko da kai baka yi ba, wannan bai mai ka musulmi ba har yanzu.
Shine abin da Turawa suke so su yaƙi mutane yau, suke ta fito da da'awa kala-kala, zamalatul adiyan, wato wai kawancan addinai. Shine kai ka yadda kai musulunci, wancan ka yadda yi kiristanci, wancan ka yadda yi yahudanci, wannan duk ana kawance da juna ba ko. Kuma idan ya zo neman taimakon gina abin ibadarsa, ka iya taimaka masa, shi ma in zai zaka gina masallaci ya iya taimaka maka, ya mara ma baya. Wannan zamalatul adiyan kenan. Shine su Sarki Husaini kenan, waɗanda su America take so ta ɗorawa nauyin yaɗa wannan manufar. Har wai yana nan yana shirin zai buga wani Qur'ani wanda zai haɗa littattafai guda uku, ga Attaura, ga Attaura, ga Linjila, ga Qur'ani a haɗe. Sadaqatul adiyan ko zamalatul adiyan, Sarki Husaini na Jordan ke. Umala kenan waɗannan leburorin Turawa kawai, leburanci suke, ko kobo ma ba a basu, a kyauta suke yi, amilun bila muqabil kenan, leburan da baya bukatan salary a wata. To in ba haka ba kawai dan dai ka yarda da su, ka'ida a zuciyarka sai ka yarda da duk wani ibada da ake ba ta Allah fa rusasshiya ce, kuma kana fatan rushewarta, kuma kana bin hanyoyin da zaka rage adadin mabiyanta, ko da dukiyarka, ko da iliminka, ko da dabaranka. Wannan shine la ilaha illallah ka ta tabbata. Amma wallahi ka faɗi la ilaha illallah so miliyan, kace amma ƴan mashan a ƙyale su su gina abin nan, in an ba mu yancin gina masallaci su ma ba su dama su gina coci a garinka, ka ce haka baka san abin da kake ba kenan. Man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah azza wa jalla. Ma la ya ce wa sharhu hadhihi tarjamati ma ba'daha min al abwabi. Wannan matashiyar magana babu tauhidi wa tafsir shahadati Allah ilallah, sharhin ta karara shine abin da zai biyo baya na babuka. Wannan babin bai isa bai fassara ma ita gaba ɗaya. Da haka duk babukan da za mu biyo baya zai zama tafsirin la ilaha illallah ne kawai za mu yi ta yi, tafsirin shahadati Allah ilaha illallah ne kawai za mu yi ta yi. Za a yi maganar tauhidi, za a yi maganar wanda ya zo da tauhidi shine wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan a yi maganar kishiyan tauhidi shine me shirka, karamarta da babbarta. Duk abin da za a kulla baya babi ne, babukan duk za su zanto tafsirin tauhidi ne kawai. Fihi akbarul masaili, a cikin wannan babi da muka karanta yanzu akwai wata mafi girman mas'ala, wa ahammuha mafi mahimmancinta, wa hiya tafsirut tauhidi. Mun fahimci tafsirin tauhidi kenan. Me ake nufin tauhidi? Sai ka ce me? Bijirewa dukkan abin da ba Allah ba, da yarda da me? Da yarda da Allah. An gane ku? Wa bayyana huma bi umurin wadiha. Malam ya bayyana tafsirin tauhidi ko tafsirin shahadati Allah da al'amurra waɗanda suke na sarari. Minha, daga ciki akwai ayatul Isra, ayan nan da cikin suratul Isra'i, ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab. Bayyana fiha ar-radd ala al-mushrikina, wanda a wannan aya akwai mayar da martani kan mushrikai, allazina yad'una salihina, waɗanda suke kiran salihan bayi. Fa fiha bayanu anna hadha huwa shirkul akbar. A ciki kamar akwai abin da ke nuna kiran salihan bayi ɗin nan shi ma babbar shirka ne, daidai da kiran Lata da Uzza ne. Ba wai dan wannan salihin bawan yana daidai da Lata da Uzza ba, a'a, sai dan aikin da kai ake wa Lata da Uzza irinsa ne kai wa wannan salihin bawan. Aikin muka kalla ba wanda kai wa aikin ba. Yanzu Lata da Uzza ka bautata mata, kuma wanda ya bautata musu zai samu zunubi, za a yi masa, zai shiga wuta. Shin kawai dan kasancewar Talata ko dan kasancewar ta Uzza kadai? A'a, sai dan kasancewar abin da kai mata na bauta baya cancanta a yi wa kowa sai wa? Sai Allah. To haka idan ka bauta wani salihin bawa, za a ce kayi kuskure kuma za ka dawo cikin wuta, ba wai dan wannan salihin bawan ba, sai dan irin nau'in abin da kai masa baya cancanta a yi wa kowa sai wa? Sai Allah. Kun yi tarayya kai da mai bautar Lata da Uzza, ba dan abin da kuke bautawa ya zama iri ɗaya ba, sai dan kawai abin da kuka yi na bauta ɗin ba wanda yake cancanta a yi masa a duniya sai wa? Sai Allah. Kun fahimci matsalar da kyau? Wa minha, haka kuma daga cikin abin da za mu fahimta a wannan babi akwai ayatu bara'a, Ayan nan ta cikin suratu Bara'a shine ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam. Ita ce suratu Tauba. Bayyana fiha anna Ahlul kitabi ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. A ciki an bayyana mana cewa Ahlul kitabi sun riƙi malamansu, sun riƙi masu ibadarsu a matsayin arbaban, ababan bauta, min dunillahi, suka ƙyale Allah. Wato kaga kalmar arbab jam'i ne na rabbu. Wato galibi rabbu ma'anarsa tana ɗaukan mai halitta, bayan ya yi halitta kuma ya kula da halitta. Da haka yasu dama ake cewa man rabbu samawati saba'i, wane ne rabbu samawati? Ma'ana mahalicin as-samawat guda bakwai ɗin nan, mahalicin al'arshil azim, ma'ana wanda ya halicce su ke kulawa da su. Yadda Allah ya halicci sama sai yake kulawa da ita. Wa yumsiku samaa an taqa alal ardi illa bi izni, yana riƙe da sama dan ka ta faɗo. Kaga halittar daban, kuma kulawa da ita mai daban. Ka kalle ta baka ganin canji. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, farji al-basara hal tara min futur, thumma arji al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Wannan rabbu kenan, ya halitta ya kula da halitta. To amma wani lokacin akan kawo rabbu kuma ana nufin abin bauta, saboda Yahudu da Nasara ba su riƙi malamansu a matsayin cewa arbab rabbu, wai ma'ana malamansu suna iya halitta kuma su kula da halittan. Duk cikin kafirai ba wanda ya ɗauka haka, ko wanda suka bautawa a Lata da Uzza ba su ɗauka Lata da Uzza suna iya yin halitta, suna kashewa, suna rayawa ba, ko suna arzikawa ba. Inda zaka tambaye su wa ya halitta sama da ƙasa, za su ce me? Allah kaɗai. Ashe kalmar rabbu kenan sun riƙe su a matsayin mai ababen bauta, ba wai sun riƙe su a matsayin masu halitta ba. Dan kada wani ya rikitar da kai wani lokaci ya ce maka ai rabbu ana amfani da ta wajen halitta. Yanzu Yahudu suna itikadin cewa malaman su suka halicci duniya, su suke arzuta duniya, ba sa itikadin haka. To ya Qur'ani ya faɗa abin da ba shine laifin su ba, sai ka ce ai rabbu din yana ɗaukan ma'anan halitta kuma yana ɗaukan ma'anan mai bauta. Shi yasa wani balaraban ƙauye yana da gunkinsa, yana zuwa ya bauta masa. Wata rana sai ya zo sai ya samu karnuka sun yi fada a kansa, sun ture gunkin ya tuntsura, sun yi fitsari a kansa sun tafi. Sai zo ce a rabbun yabulu thulubanu bi ra'sihi laqad zalla man balat alaihi sa'alim. Sai yanzu wannan Allah ne dila ya zo ya masa fitsari a ka kai, duk wanda dila ya masa fitsari a ka ya zama gaskantacce, bai kamata ya zama Allah ba. To kaga a nan gurin ya ce arabbun yabulu thulubanu bi ra'sihi, kaga rabb yana nufin al-ma'bud al-ilah. Wannan ke nuna kalmar rabbu ana amfani da ta wajen al-ilah, duk da cewa asalin ma'anarta dai wadda ta furin jayi a Qur'ani shine mai ar-rabbu al-khaliq. Kun fahimta ku? Ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi. Wa bayyana annahum lam yu'maru illa bi an yabudu ilahan wahidan. Ya bayyana mana a ciki cewa ba a umarce su da komai ba sai don su bauta ma Allah shi kadai. Ma anna tafsira allazi la iskala fihi ta'atul ulama'i wal ubadi fil ma'siyati, tare da nuna mana cewa tafsirin ayar wanda ba rikitarwa a kansa tana nuni ne dangane da yin da'a ga malamai ko yin da'a ga waɗansu masu ibada fil ma'asiyati, yi musu da'a cikin sabo. Malami ya fatawa kan sabo a bishi, ya fatawa kan kuskure a bishi, an san kuskure ya gina. La du'a'ahum iyahu, ba wai roƙon shi akai ba, ba wai ta aka yi yayi mun musiba kaza ba, kawo mun alheri kaza ba. Da'ar da aka yi masa ita kanta ibada ce mai zaman kanta. Dan kar wani ya zo idan ka ce ya karki malamin ka a matsayin abin bauta, ya ce ai ni ba riƙe shi a matsayin abin bauta ba. Ka taba ganin na yi masa sujada? Ka taba ganin na faɗi na masa sujada? Ka taba ganin na daga hannu sama na tashi roƙo na roƙe shi? Ai duk abin da ya shafe ni Allah zan kira wajen. Sai ka ce dakata, wannan abin da ya rikitar da kai shi ya rikitar da Adi bin Hatim tun kafin ya musulunta. Ya zo cewa annabi ai mu ba mu riƙe su a matsayin ababen bauta ba. Annabi ya ce ba su halatta muku haram ba kun bi, ba su haramta muku halal ba kun bi? Ce eh. Annabi ce tilka ibadatu, wannan bauta kuka yi musu in kun yi haka. Ina fatan kun fahimta da kyau. Wa minha qaulul khalil alaihi salam lil kuffari, ga kuma abin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗa wa kafirai, ya ce innani bara'un mimma ta'buduna illa allazi fatarani fastasna min al ma'budin rabbahu.
Sai ya togace ubangijin samin al-mabudin daga cikin nau'in ababen da ake bautawa waɗanda ya ce ya barranta daga gare su, sai ya togace Ubangiji ya ce illal ladzi fatarani. To ka'idan al-istisna'u yakan zama al-istisna'u al-muttasil ko yakan zanto al-istisna'u al-munqati. To nan da Annabi Ibrahim ya ce innani bara'un mimma ta'budun illa allazi fatarani, sai dai wanda ya halicce ni. To wannan istisna'u muttasil ne ko munqati? Saboda me? Dakata. Ci gaba.
Saboda ya yanke ƙauna, ya yanke ba wani kiran da zai haɗa tsakanin abin da yake bauta da wancan abin da yake bauta.
A'a. Wannan ai bai ma tabbatar da abin nan ba. Kai ko me kace?
Munqati ne saboda bi annal mustasna an yi istisna'in min ghairi a wato jinsin wanda aka yi istisna.
To saboda kana nufin mutanen Annabi Ibrahim ba su yarda da Allah ba kenan kwata kwata?
Waɗannan ba.
Su waɗannan.
Masu bautan gumakan ba.
To me hujjar ka daga dogara da ita cewa ba su yarda da Allah ba?
Saboda bautan gumakan ne.
Yo ai mai bautar gumaka ya yarda da Allah, amma yana hada Allah da wani ne. Sa Abu Jahal ma ya sun yarda da Allah. Fa idza rakibu fi fulki da'u Allah to falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Sun yarda da Allah ko ba su yarda da shi ba?
Sun yarda ta wani ɓangare.
Aha, yarda da Allah kadai ba shi ke ake so ba, kadaita shi. Ka yarda da shi sannan sai ka me? Ka kadaita shi. Su sun yarda da shi amma ba su kadaita shi ba. Kun fahimta da kyau? Yarda da shi kadai zai wadatar? Sai tare da me? Kadaita shi. Annabi Ibrahim ya zo samu mutanensa su bauta wa rana, su bauta wa wata, su bauta wa Allah, duk sun takuɗa. Sai ya zo yake so ya nuna shin zan bautawa dole da ko dai yayi tarayya da su cikin duk abin da suke bautawa, ko ya zaɓi ɗaya ya rushe sauran. Yanzu suna bautar Allah, suna bautar rana, suna bautar taurari, suna bautar wata. Dukkan waɗannan da waɗansu ba su duk ababai ne na bauta da suke bautawa. Wanne ne cancanci a yi masa bautar? Sai ya ɗauki ɗaya ya ce na yi tarayya da ku wajen wannan, sauran dan na rushe. Innani bara'un mimma ta'budun, ni na barranta daga duk abin da kuke bautawa duka. Sai ce illal ladzi fatarani, sai wanda ya kaji halitta ta shine wa? Kaga ya rushe sauran kenan. Al istisna'u ya zama me? Al muttasil. Domin ka'ida fil istisna an yakuna muttasilan, baka da awar munqati ne sai kana da dalili. An yadda akwai al istisna'ul muttasil, akwai al istisna'ul munqati, lakin al asla fil istisna'i an yakuna muttasilan wala yusaru ila al inqita'i illa li dalilin yujibu zalika, illa li dalilin yadullu ala zalika. Asalan al istisna'u muttasil ne a duk inda ka gan shi. In kai da awar munqati ne sai a ce me dalilin da yasa ka ce munqati ne? Mun yi daina zama munqati, amma haka kawai sai inda dalili. Ka fahimta ku? Sai kuma ka fahimta. Illa allazi fatarani fa innahu sayahdin. Yace sai wanda ya fatarani ya kage halitta ta, fa innahu sayahdin. Fastasna min rabbih, fastasna min al-ma'budin rabbahu. Wa zakara subhanahu anna hadhihi al-bara'ata, Allah ya nuna mana wannan bara'a da Annabi Ibrahim yayi, wa hadhihi al-muwalata, da wannan ƙauna da ya nuna ga Allah shi kadai ya rushe sauran, hiya tafsiru shahadatu Allah ilaha illallah. Shine tafsirin shahadatu Allah ilaha illallah. Shine tafsirin shahadatu Allah ilaha illallah. Wa ja'alaha kalimatan baqiyatan. Allah ce wa ja'alaha kalimatan baqiyatan, sai ya sanya ta zanto kalma ɗaya fi akbi. Ashe kenan ka'idar musulunci dole min al-bara'a, dole kuma min al-muwalat, la budda min al-wala'i wal bara. Al-bara shine tabra'u min jami'i ma yu'badu min dunillah. Al-wala tuwali Allah ta'ala wa tuwali awliya Allah ta'ala. Dole sai da bara'a da wala'i. Al-wala'u wal bara'u kenan. Al-bara'u ka barranta daga dukkan kowa, al-wala'u kuma ka kaunaci Allah shi kadai. Sai wanda kaunarsa Allah ya yi izini ya kaunace shi. To kaku Allah ba zai izini da ayi shirka ba ko kafirci, wala rida li ibadihi al-kufr, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Kaga kenan duk wanda zaka kaunata ya zanto kan tafarkin gaskiya yake. Wannan shine shahadatu Allah ilaha illallah. Kuma yana daga cikin shahadatu tafsirin ta qauluhu ta'ala fa man yakfur bit taguti wa yu'min billah.
Kaga ya ce faman yakfur bi taghut, ma'ana la ilaha illallah kenan. Wa yu'min billah ya zama illallah. Can la ilaha, wannan illallah. Man yakfur bi taghut la ilaha, wa yu'min billah illallah. Duk wannan tafsirin la ilaha illallah ne. Wa minha ayatul baqarati fil kuffari allazina qala Allahu fihim. Daga cikin ayar mun fahimci tafsirin ayan nan ta cikin suratul baqara wadda ta shafi kafare waɗanda Allah ya ce a ƙarshe wa ma hum bi kharijina minan nar, in sun shiga wuta ba dama su fita sansam. Zakara annahum yuhibbuna andadahum ka hubbillah, ya faɗi laifin su kafin ya faɗi wannan sakamakon. Laifin nasu shine suna son kishiyoyin da suka jingina ma Allah ka hubbillah, kamar irin son da ake ma Allah shi kadai. Fadalla ala annahum yuhibbuna Allah hubban aziman, wato gashi suna son Allah so mai girma, walam yudkhilhum fil Islami, amma hakan bai sa sun zama musulmi ba. Fa kaifa biman ahabba nidda akbar min hubbillah, to ta yaya wanda yake son kishiyar sama da son Allah? Ma'ana su yanzu suna son Allah ba wai ba sa son shi ba, amma me yasa suka zanto mushrikai? Kuma a ƙarshe aka ce wa mahum bi kharijin minan nar, saboda sun daidaita son da suke wa Allah daidai da son da suke wa waɗansu kishiyoyi da suka samu Allah. Kishiyoyin nan ko cikin mala'iku ne, ko cikin annabawa ne, ko cikin waliyai ne, ko ma menene, ka sa shi kishiya ga Allah. An fahimta ko? Ka kaunace shi daidai irin ƙaunar da ake ma Allah, to ya zama mai, ya zama bauta wannan nau'in kenan. To a wannan lokacin wannan kadai ya mayar da su sun zama ba musulmi ba. To ina ga wanda ya ɗauki kishiyar Allah ɗin ya so shi ma sama da yadda yake son Allah. Kaga wannan min babu aula kenan, ya zo min babu aula kenan. Shine fa kaifa biman ahabba nidda akbar min hubbillah, wa kaifa biman lam yuhibba illa nidda. Ina ga wanda shi ba ma ya san kowa sai wannan gunkin nashi, bai ma damu da Allah ba, illa nidda wahdahu, sai kishiyar Allah din kadai, wa lam yuhibba Allah, ba ma ruwan shi da Allah din. Wa minha qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, a cikin wannan babi mun fahimci faɗin annabi man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Mun fahimci wannan hadisin. Wa hadha min azmi ma yubayyinu ma'ana la ilaha illallah, wannan yana cikin mafi girman abin da ke bayyana ma'anar la ilaha illallah. Fa innahu lam yaj'al at-talaffuz biha asiman lid-dami wal mali, ba a mayar da furuci da kalmar shahada kadai ya zanto zai kiyaye dukiyar mutum da jininsa ba, bal wala ma'arifatu ma'anaha ma'a lafziha, kai ko ka san ma'anarta tare da furta lafazin, wannan kadai bai mayar da mutum ya zanto a kare jininsa da dukiyarsa ba. Bal wala al-iqraru bizalika, ko kai ikrari da zuci daɗi akan sanin ma'anarta da furtata baya wadatarwa. Bal wala kaunuhu la yad'u ila Allah wa la sharika lahu, kai ko da mutum ya hada da cewa baya bauta kowa sai Allah shi kadai, wannan kadai ba zai wadatar ba. Bal la yahrumu maluhu wa damuhu, bari dukiyarsa da jininsa ba sa haramta, hatta yudifa ila zalika, har sai ya ƙara akan abin da muka ambata a baya, ya ƙara da me? Al-kufra bima yu'badu min dunillah, ya kafirce duk abin da ake bautawa Allah ba. Amma ya san kalmar shahada, ya san ma'anarta, ya yi furuci da ita, ya kudure a zuci, ya yi aiki, baya bauta kowa sai Allah. Amma ya yarda mai yahudanci ya yahudanci, ya yarda mai kiristanci ya kiristanci, ya yarda mai shirka ya shirka, mai bori ya bori, kar a matsa kowa, a ƙyale kowa ya harkokinsa. Har yanzu bai zama musulmi ba fa. Har yanzu fa da saura fa. Ai kaga aikin aiki ne. To saboda haka akwai buƙatar karantarwa jaja wur wallahi ga mutane. Wajen karantarwa kuma dole sai mutum ya wahala, kuma dole sai mutum ya yi amfani da kyakkyawan lafazi don kusanto da wannan saƙon zuwa ga al'umma su fahimci. Duk matsalolin da muke ciki a yau na rayuwa ko na musulunci ya gamu da halin kakanika yi sakamakon ragwancin 'ya'yansa, wallahi rashin fahimtar kyakkyawan tauhidi ne. In ka tsaya kai tsaya tsayin daka al'ummarka, ‘yan uwanka, danginka, kannanka, ka isar musu da wannan saƙon suka yi musu kyakkyawan fahimta, wallahi za duk waɗansu matsaloli za mu iya warware su. Amma matuƙar ba mu fahimci wannan ba za mu iya warware kowace matsala ba, ko ba ma za a dama da mu ba, ba za a ƙirga da mu ba cikin al'umma. Sai ya zanto kawai muna ala hashimul umam, Wato a gefe muke, ba wanda zai tambaye mu kafin a yanke wani abu ko a zartar da wani abu, don ba mu kai wannan matsayin da za a tambaye mu ko a tuntube mu din ba. La ikraha fid din ba za ta taba zama akan wannan ba. Kalmar la ikraha fid din abin da take nunawa wajen shiga addini ba a tilasta mutum ya shiga, amma rashin tilasta shi shiga shi ke nuna cewa ka yadda da nashi. Ai da ma'anar daban-daban kenan. To ba a tilasta shi ya shiga, wato za a ba shi zaɓi ko ya ba da jizya ko ya shiga musulunci. Ai dole ya ɗaya, kawo jizya in ba haka ba yi musulunci, yi musulunci in ba haka ba kawo jizya. Shine ma'anar la ikraha fi din. Kenan akwai zaɓi, duk abin da yake akwai zaɓi. Za a tilasta mutum cewa dole ɗaya zai yi, sai ya zaɓi mai ɗaya cikin biyan. Shine ma'anar la ikraha fi din. Amma ba wai ana nufin a ƙyale kowa ya arnancinsa ba, dole ya yi musulunci ko ya ba da jizya. Shine magana. Waɗansu ma malaman suka ce ma'anar la ikraha fi din shine ba a tilasta mutum akan addini, ma'ana da zaɓi ne. In kawai tilasta mutum aka yi furta kalmar shahada bai yarda da ma'anar ba zuciya ya shiga musulunci bai shiga ba, shine abin nufi. Amma ba wai wannan na nufin a ƙyale kowa ya harkar gabansa ba. Dole sai fa mun yarda duk abin da ake bauta a kishiyar Allah, kiristanci shirme ne, yahudanci shirme ne, ko mu yi da'awar haka a gane haka a cikin ayyukanmu na yau da gobe. Amma wallahi matuƙar muna cewa yancin addini kowa da kowa, to wallahi ba mu sa abin da muke ba. Ba bambancin addini, kasa ɗaya al'umma ɗaya, wallahi ba mu sa abin da muke ba. Arne ko a Kano ya tashi sunan shi arne, kawai dan ya tashi a Kano ba mai yadda shi ya zama dan uwanmu, yana na a matsayin bakin arnansa. Musulmi ko Akwa Ibom ya tashi sunansa musulmi kuma dan uwanmu, zaman sa Akwa Ibom baya cire masa musuluncinsa. Wannan shine magana. Ba za a taɓa yiwuwa ba a ce kasa ɗaya al'umma ɗaya duk kun zama ɗaya, duk wanda suka faɗa ga ƙarya suke yi. To za a zo a ce tarihin ƙasar menene adadin kabilanta, a ce akwai adadin kabila kaza da kaza da kaza da kaza. Me adadin addinai? Sai a ce number one addini a ƙasar shine kaza, su suka fi yawa, sannan mai bi masa. Ya aka kuma suka zama kasa ɗaya al'umma ɗaya? Kasa ɗaya ce amma al'umma barkatai. To haka ya kamata su faɗa, kasa ɗaya al'umma barkatai. Addinin ba zai zama ɗaya ba. Ba za mu taɓa yadda musulunci a ce da shi da wani addini gurgun addini ɗaya suke ba, ko ba za mu taɓa yadda ba ko wani addini ingantacce wanda ba musulunci ba. Inna dina inda Allah al-islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Sai a ce ko kuma kasa ɗaya al'umma ɗaya. Hatta yudifa ila zalika al-kufra bima yu'badu min dunillah. Fa in shakka, in har ya tsaya yana shakka cewa kiristanci da yahudanci da addinin gargajiya daidai ne ko ba daidai ba ne, au tawaqqafa, ko yayi tawaqqufi ya ce ito ni dai bazan ce ba daidai ne, bazan ce ba daidai ba ne ba. Mala ya ce lam yahrum maluhu wala damu, yanzu wannan jinin sa da dukiyarsa duk ba su zama haramun ba, inda bai zama musulmi ba. Sai ko in ya zama musulmi jinin sa da dukiyarsa za su haramta. Fa ya laha min mas'alatin ma a'zamaha, kai mamakin wannan mas'ala me ya kai ta girma, wa jallaha, kai mamakin buwayarta, wa ya lahu min bayanin ma awdahahu, kai mamakin wannan bayani me ya fito da shi fili. Bayanin daga bakin annabi ke cikin sahihi Muslim, man qala la ilaha illallah, ya tsaya a nan, wa kafara bima yu'badu min dunillah, sai ce haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Ai kaga wannan din yana cikin sharti, man qala la ilaha illallah sharti ne, wa haruma wa kafara bima yu'badu min dunillah, hadha ma'tufun ala sharti, wal ma'tuf ala sharti shartun, haruma maluhu wa damuhu, hadha jawabu sharti. Dole sai da wannan gaba ɗaya. Wa hujjatun ma aqta'aha, ka kalli wannan hujja me ya kai yanka yanke bayani lil munazi'i ga dukkan wani mai san wato yayi jayayya. To a takeice wannan shine ƙarshen wannan babu. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mu. Abinda wani yake cewa kamar a satin da ya wuce an ce akwai ɗan ƙarin bayani babin da ya wuce ko cikin waɗansu hadisai. Ɗan ƙarin bayani ya shafi hadisin Mu'az ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi ƙasar Yaman, hadisin Abdullah dan Abbas kenan go, ya ce idan ka je ka kira su kalmar shahada, in sun ansa maka Ka kira su zuwa ga sallah, in san an samu ka zakka, sai tsaya a nan, kamar ba a kawo wato ainihin azumi da kuma aikin haji ba, wanda rukunan musulunci ne. To malamai sun yi ta ba da ansoshi daban-daban dangane da wannan rashin kawo waɗannan sauran al'amuran a cikin hadisi. Waɗansu suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taƙaita ne a wannan lokacin kan ababen da ake iya yaƙar mutum a kai idan bai yi ba. Ana iya yaƙar mutum kan kalmar shahada, ana yaƙar mutum akan sallah, kuma ana yaƙar mutane taron jama'a akan zakka. In sun ki fitarwa ya halatta a yaƙe su, kamar yadda Abubakar ya yaƙe waɗansu mutane, ba dan sun yi ridda ba, sai dan sun ce su ba za su bayar da zakka ba. Kuma suka kafa hujja da aya, suka ce Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Wannan ayar da Annabi take, aka ce ka karɓo wani abu na dukiyarsu a matsayin sadaka, ma'ana zakka kenan, wanda zaka tsarkake su da ita. Sai suka ce Annabi ne aka ce ya karɓa, yanzu babu, ayar ta kauke ta daina aiki. Sai da Abubakar ya yaƙe su. To kaga kamar an takaita ne akan ababen da ake iya yaƙar mutum a kai, kalmar shahada, sallah, zakka. Amma yaƙar mutum akan azumi ko yaƙar mutum akwai akan haji, wannan akwai khilafa kan wannan sauransu. Saboda haka ba wai dan sauran ba kalmar shahada ba ne ba. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, a wannan lokaci ba a shar'anta azumi da aikin haji ba, don haka sai aka takaita kan waɗancan ababai. Dan shar'anta aikin haji ya zo ƙarshe ƙarshe ne, ba cikin farko farko ba. To waɗansu kuma suka bayar da waɗansu ansoshin daban-daban dangane da daidai rishin sa waɗancan abin nan ɗin sauransu. Ina jin kila wannan shine dan bayanin da na hararo shi cikin zuci. Kila da kayan mun bayani tun farkon darasin da sai mu abin nan. Wallahu a'lam. Wannan kuma yake cewa mutanen da suke kan addinin gargajiya kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuma suka mutu a kai akan haka, yaya za su tashi ranar tashin kiyama? Za su tashi a matsayin mushrikai, a je a kai su wuta a jefa su. Ba wani cewa ai ba turo musu annabi ba, a haka za su tashi.
Ahadul fatra.
A hadal fatara yi za su tashi a matsayin mushrikai kuma a jefa su a wuta. Ya yi ba bambanci a lokacin an turo annabi ba turo shi ba, matuƙar ba turo shi ba, farkon jahiliya da take da ƙarshe ƙarshen ta duk abu ɗaya ne. In mutum ya yi mutu yana musulmi a wancan lokacin zai tashi cikin yan aljanna, in kuma ya yi mutu yana kafiransa zai tashi cikin kafirai. Shine magana kawai. Amma ayar wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, wannan ba ta magana akan ahlul fatara, tana magana akan al'azab a nan gurin ba wai azabul ba azabul akhirah ba ne, azaba ce ta duniya. Wa ma kunna mu'azzibina, a duniyance ba ma saukar da azaba a gari mu rusa garin hatta na ba rasula, sai mun turo da manzo. In sun ki ji sai a shafe garin. Adawa ba a turo musu da azaba ba sai da aka turo da Hudu suka ki yadda da shi. Samudawa ba a turo da azaba ba sai da aka turo da Annabi Salihu suka kafirce masa. Haka mutanen Madayana, haka mutanen dukkan annabawa. Kun fahimta da kyau? Shine ma'anar wa ma kunna mu'azzibina, domin azaba iri biyu ce, akwai al'azabu dunyawi, akwai al'azabul ukhrawi, azabar duniya ko azabar lahira. To wannan aya ta cikin suratul Isra'i tana magana akan azabar duniya. A duniyance ba ma yin azaba sai mun turo da manzo. Kamar yadda a duniyance ba ma sa a yaƙi mutane sai an isar musu da saƙon da manzo zo da shi, in sun ƙyadda sannan a yaƙe su. Kaga yaƙar su da hannu azaba ce, saukar da azaba daga sama ta kifar da su azaba ce. To duk guda biyun ba a yi sai an isar da musulunci mutane sun ƙyadda. Shine abin da ayar take nufi, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula.
Allah suna cewa yin tafsiri na wani ba da
To me kenan?
sai ce kamar da wasu suna da ba da.
To yanzu ba da rasul ba ne, mutanen suke jahiliya kafin turo Annabi Muhammad, kafircin da suka yi ba da rasul ne ko qabla rasul ne?
Wa da rasul.
Ba manzanni sun wuce ba? To me yasa suka kiyarda da su? Ai ba da rasul ne, ai ba da rasul ne. In ba haka abin da ke nuna dan wutan su dan wuta ne, dan aljanna su dan aljanna ne, ai akwai dalilai. Wannan kawai jumla ce a dunkule, amma kaɗan daga cikin misalin da zaka buga shine, ya zaka yi da Amr bin Luhayy?
Farkon wanda ya fara kawo bautar gumaka cikin jahiliya. Awwalu man sayyiba sawa'i shine farkon wanda ya fara camfi a cikin cewa a ci dabba kaza kar a ci dabba kaza. Kamar da alwasila da ham da menene da menene, ba Allah min bahiratin wala sa'ibatin wala, farkon wanda ya fara shi ne wannan. Annabi ce na gan shi yana jan karan hancinsa a cikin wuta, kuma a jahiliyar yake. An turo su masa da manzo ko ba turo masa ba? To amma gashi annabi ya nuna dan wuta ne. Kuma ya zaka yi da Waraqata Ibnu Nawfal? Kafin a turo annabi ya fara wa'azi, ya yarda da shi, yana cewa ina ma ina nan lokacin da za a turo ka manzo, ina ma ina nan lokacin da mutanen ka za su fitar da kai, da na taimake ka. Kaga wannan musulmi ne. Amma lokacin annabi ya zo ya masa wa'azi. Saboda haka mutanen jahiliya suna nan, duk wanda ya mutu a jahiliya musulunci ya zama musulmi, wanda ya mutu kuma yana kafirci ya zama ai abin da ke nuna akwai musulunci rabi da rabi, sun yarda da shi. Ko a cikin waƙoƙin su zaka ji suna faɗa. Ga wannan Zuhair nabi Nabi Sallama ke cewa fala taktumanna Allah ma fi wa mahma yuktumillahu ya'lami. Duk yadda ka so ka ɓoye abu, Ubangiji ya riga ya sani. Yake cewa kar ku yadda ku ci za ku ɓoye Allah abin da ke cikin zuciyarku. Ga kuma ɗayansu da yana cewa wa izal maniyatu an shabat azfaraha alfaitu kulla tamimatin la tanfa'u. Yace in dai musiba ta buɗe baki ta dirka koka, to laya ba ta da wani amfani. Sai dai ka sallama kawai. Alfaitu kulla tamimatin la tanfa'u. Ga wannan Dabi ibn Hars al-Burjumi wanda ke cewa wa man yaku amsa bil Madinati rahalahu fa inni wa qayyarun biha la gharibu wa ma zajiratu at-tayri tudni min al-fata najahan wala arraytihinna yakhibu wa rubba umurin la tadiruka dayratan fa lil qalbi min makhshatihinna wajibu ولا خير في من لا يوطن نفسه على نائبات الدهر حين تجيب. Duk sun yadda da jahiliya, sun yadda cewa ko Allah, sun yadda Allah ke kashewa, shi ke rayawa, sun akwai wanda suke bauta masa, duk sun yadda da wannan. Kaga mu kai sama duk tsayar safa bai yadda da gumaka ba, dan shi jarrabawa yayi. Sai da ya zo ya roki gunki, ya roki gunki, ya fita bai ci nasara ba, ya dawo ya roki gunki, ya roki gunki, bai ci nasara ba. To sai aka zo aka kashe babansa. Lokacin da aka kashe babansa, je ka sai dama dan farauta ne, kamar yadda su marubuta adab suke cewa, yana zaune wajen yan farauta su, an je an kamo farauta, cin naman farauta da giya ana ɗiba ana sha. Sai aka ba shi labarin ai abokanan hamayyar babansa sun kashe shi, tunda babansa sarki ne, sun kashe babansa, don saboda haka bai ga ta zama ba. Sai ce to aiki ya samu sabo kenan. Ya ce al-yawma khamrun wa gadan amrun. Giya kan yau an fara sha, don haka ba za a daina ba, za a ci gaba da sha, amma gobe a nan tsiyar take. Gobe akwai labari. Da ya tashi sai dai irin wannan al'azlam masu amfani da irin neman sa'an nan na jahiliya, wanda za ka samu kibau guda uku, ɗaya daga cikin an rubuta amara ne rabbi, ɗaya an rubuta na hani rabbi, ɗaya kuma ba komai a ciki. Sai ka sa su cikin kwarinsu, sai ka yi da baya da baya ka ɗauko ɗaya. Idan ka ɗauko wanda aka ce amara ne rabbi, sai ka tafi akwai sa'a. Ya ɗauko wanda aka ce na hani rabbi, ba sa'a, ba za ka tafi ba. To sai yanzu kai sai je neman sa'a tun da za shi yaƙi don ɗaukar fansan babansa. Duk lokacin da ya mika hannu sai ɗauko na hani rabbi, duk lokacin da ya mika hannu sai ya ce na hani rabbi, to da na hani rabbi, wato Ubangiji hana shi. Dama ana rataye su ne kuma da kusa da gunki su wannan abin nan din. Sai ɗauki gatari ya sare gunki ya ce dan ba ubanka ya kashe ba sai ya saka to kaga wannan kaga suna da abubuwan da za su sa su kiyarda da gumaka, amma suka yadda da su, hankalin su ma ya yadda su kiyarda da gumaka, suka yadda da su. Saboda haka ba wani uzuri. Shi yasa abin nan malamai da dama suka ce gaba ɗaya ahlul fatara suna nan a matsayin su na cewa ƴan wuta ne matuƙar sun mutu suna kafirci. Dan itlaqin da Allah ya cikin Qur'ani baya da takhsis.
Innal ladzina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bi ulaika lahum azabun alim wa ma lahum min nasirin. Ka gani? Innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum. Inna duk inda aka kawo innal ladzina kafaru kaza, zaka ga cewa ya gaskata akan wannan, domin innal ladzina ismul mawsul ne, ismul mawsul kuma siga ce min sigal umum, wanda siga daga cikin sigal umum baka da'awar taksisin ta sai da hujja, babu kuma hujja. Dai wallahu alam, kila nan gaba a samu. A yanzu da iyakacin sani na babu hujja da sai taksisi. Wannan yake cewa me yayi karin bayani akan ruhban? Ai na ce ruhban jam'i ne na me? Rahib. Idan an ce rahib shine mai yawan bauta. Ana magana akan yawan bauta kadai, kila ta iya bautan nan ta daidai ce, kila ta iya ta kuskure ce. Idan bauta an gina ta akan umarni na musamman daga Allah da manzonsa, ta zama bauta ta daidai. In bauta an gina ta kan jahilci, kaga ba ta zama daidai ba kenan. To dan haka su suna ruɗuwa da mai bauta, ko da mai bautan nan yana daidai ko ba daidai ba, shine ar-ruhban. An gane ko? To wani lokacin irin wannan masu yawan ibadar, dan ana ganin su kullun da tasbaha a wuya, yana ganin su kullun a masallaci, sai ma ya zanto cewa an mayar da shi malami, duk fatawar da za a yi kuma za a iya masa, ko da ya sani ko bai sani ba. To galibi shi kuma sai ba da fatawa da imaninsa ba da iliminsa ba. In a gwargwadon imaninsa kawai kaza ya halatta to ya halatta, in bai halatta ba kawai bai halatta ba. To shine a can gaba a cikin ayar da Allah ya ce menene su abin nan, inna kaseeran min al-ahbari war ruhbani la yakuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Saboda jahilcin su yake kai su kawo, amma su malamai suna cikin sani suka yi, su ko dan can jahilci ne sa suka yi, amma dukan su ba su da hanzari a wajen Allah. In baka sani ba ka tambaye ka kawai baka sani ba. Wannan yake cewa yaya zaka fahimci cewa wane yana son wane kamar son Allah? Ai dama ba kai aka ce ka fahimta ba, kai ka san abin da ke cikin zuciya, soyayya ai a zuci take. Amma shi ake gargaɗi ya kyautata mu'amala tsakaninsa da ubangijinsa a cikin zuciyarsa, kai ya so wani irin san da yake wa Allah, dan in ya so wani da yake son Allah ga yadda hukunci yake. Amma kai a zahiri ba za ka iya sani ba sai in shi ne yayi bayani. In shi ne yayi bayani kaga ya baka labarin abin da ke cikin zuciyarsa kenan, sai ka mu'amalance shi da abin da ya faɗa. Amma ba shi ya faɗa ba za ka iya ganowa ba, tunda abu ne wanda yake a cikin zuciya. Wannan ba tambaya ba ce yake, yana magana ne dangane da lokacin da aka sa na sallar juma'a ya yi ƙasa da yawa, ya kamata a ɗan dawo da shi baya. To wannan kaga ba ni ne na tsara wannan lokacin ba, ni ma faɗa ma aka yi na faɗa. Su kuma wanda aka sa nauyin tsara lokacin sun yi tunanin cewa idan aka ce za a fara huɗu ba kamar ƙarfe 1, akwai ma'aikata wanda su kuma galibi ba sa baro ofisoshi su tawo masallaci sai ɗaya ɗin. To za ka kuɓutar musu da huɗu ba za su same ta ba. To duk da haka dai zan aika da takardar ka zuwa ga waɗanda abin ya shafa, duk da cewa da zuma ina jin sun samu waɗanda suka je suka same su akan shawarwarin cewa suna ganin 1:30 kamar yayi ƙasa da yawa. Alal akalli a fara huɗu ba ko da ɗaya da ko da ba fara ɗaya daidai ba, ko da minti 10 ko da kwata. To suna nan akan waɗannan shawarwarin abin da